Salamu alaikum masu kallon mu. Ga mu dai a Kilina Hausa TV. To, ga mu da babbar jaruma, sabuwar jaruma, diyar 'yar auta ta cikinta wanda ta haife ta. Gashi nan an so mu wani fim da ita yau mai suna Gidan Hada-Hada. To, gashi nan dai ya ta gaji uwarta. To, saboda haka muna so mu ji sunan wannan malama. Ya sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a. Sunana Maryam Idris, 'yar gidan 'yar auta, 'yar wasan Hausa.
Yawwa, to, sha'awar Kannywood ne ta sa kika shigo ko kuma kina so ki koyi da ma'aifiyarki ne?
So abin da ya sa na shigo nake wa abin da ya sa na shigo nake son wasan Hausa, yanayin yadda mahaifiyata take yi shine yake burge ni. In ga ba ta irin yawace yawace nan, aka kira ta aiki za ta tambaye ka nawa za ka bata, ku yi ciniki da ita, ka bata kuɗin ta, zo ta yi maka aiki, ta wuce ta tafi gida. To irin abin ne. Kuma gaskiya ina son wasan Hausa tunda da shi ne na rayu, da shi na ci na rayu.
Gaskiya ne. To, yau kwanan ki nawa da dawowa daga Saudiya?
Yau ina da kwana 7 sirtin daga dawowa na daga Saudiya.
Gaskiya ne. Wani irin abu ne ya burge ki a Saudiya kafin ki dawo gida nan Najeriya? Kafin ki dawo gida nan Najeriya.
So abin da ya burge ni kafin na dawo Najeriya, na farko zan iya cewa na yi missing ɗin mahaifiyata, na yi missing ɗin 'yan uwana, kuma na yi missing ɗin cin abincin gargajiya na Najeriya. Dalilin da ya dawo da ni kenan.
Gaskiya ne, amma dai baki fuskanci wani ƙalubale a Saudiya ba ko?
Eh to, na fuskanci ƙalubale ɗaya. Shine wanda dab da tahowa na askara suka kama ni da igamata, suka karya ta, suka sa ni a sijin, kuma ƙarshe suka fito da ni dan na riga wasu ma dawowa.
Ok, gaskiya ne.
Da igamata da komai, amma suka karya ta suka kawo
dawo da ke. To, da kika je karatu kika yi a can ne ko me kika yi?
Eh to, alhamdulillah, karatu ne a can.
Gaskiya.
Karatu ne a can, kuma dama ina da niyyar dawowa gida, daman saura min wata ɗaya na dawo gida, kuma Allah ya sa.
Eh, saboda kin san mutane suna raɗe raɗin wasu, in aka ga ya mace ta je Saudiya sai a dinga ganin kamar ko wani abu ne na rashin kyau ya kai ta. To, ashe karatu ne ya kai ki.
Gaskiya karatu ne ya kai ni, da yake tunda ba a ganewa da yan karatun da me duk ba a ganewa, kuma mutane da yawa su ne wa Saudiya wani kallo wanda ba shi ne ba. Ka dinga kallon wa abu mai kyau, kowa ka dinga kallon masa abu mai kyau, ba wai mara kyau ba. Tunda ko a ina akwai ɓatacce, kuma ko ina akwai nagari.
Gaskiya ne.
Gaskiya mu dai sai dai mu ce alhamdulillah, ni dai ba a taɓa jin kaina ba a
Yanzu to, wani irin gudunmawa kike so ki ba Kannywood?
Eh to, gudunmawar da zan ce zan ba 'yan Kannywood shine na shigo harkar fim tsundum. Na shigo ta ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa na shigo da kafan dama.
Amin.
Kuma Allah Ubangiji ya sa in yi karko irin wanda kuka yi. Ubangiji Allah ya taimaka, kuma Allah Ubangiji duk wani abu da zai taɓa rayuwana ko zai taɓa mahaifiyata ko zai taɓa mutunci na, Allah Ubangiji ka kare ni da shi.
Amin. To, yanzu wani gudunmawa za a ba masu kallo da fatan alkhairi? Kuma wannan fim da ake yi yau mai suna Gidan Hada-Hada, wace rawar gani kike so yanzu ki taka a cikin wannan rawar ganin, ki gaya wa masoya masu kallo a Kilina Hausa TV?
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan shiri na Gidan Hada-Hada, saboda an fito da ni a star ɗin fim ɗin, sai nake jin daɗi saboda an sako ni a star ɗin fim ɗin. Na gode, na gode sosai. Ba abin da zan ce muku sai in ce ku jirayi kallon shirin kafin wasu ma su biyo baya.
Yanzu me zaki ce game da tashar Kilina Hausa TV?
Eh to, tashar Kilina Hausa TV ta ku yi subscribe, kuma ku yi liking, ku yi comment. Muna tare da ku insha Allah.
Kuma su danna mana ƙararrawa.
Danna mana ƙararrawar sanarwa.
To shi kenan.
Ta yadda za ku dinga jin shirin idan ya shigo.
To, masha Allahu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka, Allah ya sa an shigo da kafar dama, Allah ya tsare sharrin shedan, mugun ji, mugun gani, tsautsayi da asara.
Amin ya
Masha Allah, mun gode.